القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Kaltungo, Mai Kaltungo, a kuma cikin wannan babban birni na Kaltungo, a kuma cikin wannan jiha tamu ta Gombe. Gombawa ɗiban fari, wani Batangale ya ce to Billiri ɗiban biyu. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Abubuwan da maluma suka karantar da mu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da su. Babu shakka babu lokacin da musulmi yake buƙatan a raya masa imani da wa'azi kamar wannan lokaci da muke ciki. Ba don komai ba, wa'azi shine zai ƙara matsar da kai kusa da Ubangiji.
Wa'azi shi zai ƙara sa maka dogaro ga Allah. Wa'azi shi zai ƙara sa maka kiyaye dokokin Allah. Wa'azi shi zai iya gyara ka, ya baka kyawawan ɗabi'u da za ka yi rayuwa wacce har wanda ba musulmi ba ma zai yi sha'awarka, ya kuma yi sha'awar addinin da kake yi. Wa'azi shi zai lallashi zuciyarka daga irin matsaloli da damuwoyi da al'ummar wannan ƙasa suke ciki. Yanzu yau an wayi gari tun daga garin Gombe har muka shigo garin Kaltungo, mun ga gidan mai guda ɗaya ana sai da mai a garin Kumo. An yi cincirindo, mai rabo ya samu. Mun ga gidan mai guda ɗaya da ana layi a Billiri. Muka shiga neman mai, aka ce ba sayarwa ake ba. Ba mu samu mai da za mu zuba wa mota ba sai da muka shigo garin Kaltungo. Kenan da ba mu da man da zai kawo mu daga Gombe, da tafiyar watakila ba ta yiwu ba. Wannan shi yake nuna maka irin halin da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki. To wa'azi shi zai lallashi zuciyarka, ka gane cewa duk abin da ya same ka, mai kyau da mara kyau, daga Allah ne. Kuma idan ka koma zuwa ga Allah, shi kaɗai zai iya yaye maka matsalar da kake ciki. Wannan zai sa ka ci gaba da zama ɗan ƙasa mai tarbiyya. To ina addu'a shugabannin wannan ƙungiya tun daga mataki na ƙaramar hukuma har zuwa mataki na jiha, shi kansa shugaban ƙungiyar a mataki na jiha, Injiniya Muhammad Salisu Gombe, muna tare da shi da babban sakatarensa da ƙusoshin ƙungiyar baki ɗaya. Abu na biyu, bayan addu'a da nake musu da Allah ya saka musu da alkhairi, na ziyarci masallaci da aka gina akan hanya idan za a shigo gari, wani masallaci mai kama da Masjidul Aqsa. Idan kana cikin masallacin sai ka ɗauka a Madina kake, sai ka fito waje sai ka gane ashe ba a Madina kake ba, kana nan dai a Kaltungo. To waɗanda suka ba da gudunmawa wajen aikin wannan masallaci, tun daga shi mai girma Tolba da sauran 'yan uwa, har da ma shi asalin Chief Lanca lokacin da aka tashi gidan wannan masallaci, da kuma injiniyoyin da suka tsaya aka yi wannan aiki, da 'yan kwamiti da shugabanni da suka ba da shugabanci mai kyau har wannan masallaci ya tabbata, da mai martaba sarki wanda a ƙasarsa ce aka samu damar yin wannan aiki. Ina addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ba shakka lokacin da za a buɗe masallaci mun so mu taho da ni da shugaba na ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, sai ya zama na buɗe masallacin ya ƙara cin karo da wasu manya-manyan aikace-aikace na ƙungiya, wanda wannan ya sa ba mu samu daman zuwa ba. Amma shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ya samu daman zuwa. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Malamai sun ce akwai aya ɗaya Ƙur'ani mai girma a Suratul Baqara, wadda ayar ita kaɗai tana karantar da kai addinin Musulunci gaba ɗayan shi. Idan ka fahimci wannan aya kyakkyawar fahimta, to ka fahimci me ake cewa Musulunci. Idan baka fahimci wannan aya ba, to baka ma gane me ake cewa Musulunci ba. Malamai sun ce in kana karanta Suratul Baqara tun daga farkon surar har zuwa kan wannan aya, darasi ɗaya yake karantarwa, shine yana karantar da kai Musulunci a ilmance. Idan ka tsallaka ayar daga nan kuma har zuwa ƙarshen surar, darasi ɗaya yake karantarwa, shine yana karantar da kai Musulunci a aikace. Ita kuma wannan ayar ita kaɗai sai ya zama ta ƙunshi addinin Musuluncin gaba ɗaya take karantar da shi. Idan da lokaci za mu yi nazari a cikin wannan aya domin mu ga darussan da take ɗauke da su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alaramma, Allah maɗaukin sarki ya ce laisal bir.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة أقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Na'am.
والصابرين.
Wa zawwajaka Allahu imra'atan salihatan takunu ma'aka fil janna muhafhafatun bayda ghayra mudadatin tara'ibuha masqulatin kasajanjali. Allah madaukin sarki ya ce laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Waɗanda suke gabar da ɗakin Ka'aba, idan za su yi sallah, ina suke kalla? Sai su kalli yamma, domin ɗakin Ka'aba shine direction. Waɗanda suke yamma da ɗakin Ka'aba, idan za su yi sallah, ina suke kalla? Sai su kalli gabar, domin Ka'abar ita ce direction na ake buƙata a fuskanta. Sai Allah ya ce to fuskantar da kuke yi idan za ku yi sallah, ku kalli ɗakin Ka'aba ko ta yamma ko ta gabar, gwargwadon location ɗinku, to ba wannan ne kadai ake cewa addini ba, ba shi ne ake cewa nagarta ba, ba shi ne abin da ake cewa biyayya ga Allah ba, ba shi kadai ba ne, akwai sauran aiki jajawur, in ji Allah. Malamai suka ce a nan gurin an ambaci sallah saboda muhimmancinta da ƙarfinta da girmanta a cikin addinin Musulunci. Amma duk da haka ake so a gwada maka, kai musulmi, kar ka ɗauka don ka yi sallah kawai ka gama, akwai sauran aiki jajawur a baya. Na'am, baka shiga aljanna sai ka yi sallah, baka shiga aljanna sai ka tsara sallah, amma sallar ita kaɗai kuma ba ta iya kai ka aljanna. Akwai aiki jajawur da sai ka yi shi kamin ka tafi aljanna. Shine ma'anar laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. To amma wai an yi tuya an manta da albasa. Ai akwai waɗanda suke kudu da ɗakin Ka'aba, su yin za su yi sallah arewa suke kallo. Akwai waɗanda ke arewa da ɗakin Ka'aba, su yin za su yi sallah ina suke kallo? Su kuma suna kallon kudu. Amma sai aka ambaci masu kallon ɗakin Ka'aba ta yamma da masu kallon ɗakin Ka'aba ta gabar su kadai, sai aka ƙyale masu kallonta ta kudu da masu kallonta ta ina? Ta arewa. Me yasa aka ambaci masu kallonta ta gabar da masu kallonta ta yamma? Malamai suka ce akwai hikima a ciki. Hikimar ita ce, Musulunci yana so ya jawo hankalin manyan addinai da ake da su guda biyu a duniya, shine addinin Kiristoci da addinin Yahudawa. Kiristoci suna girmama gabar, saboda haka ambatan gabar zai sa su sha'awar addinin Musulunci, saboda an faɗi inda suke girmamawa. Nasara suna girmama gabar, to su kuma Yahudawa su kuma suna girmama yamma. Kenan idan aka ambaci yamma, su ma addinin Musulunci ya jawo hankalinsu. Me yasa Kiristoci suke girmama gabar? Saboda a lokacin da Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, ta bar ɗakinta da ke saman masallaci, ta fita daga cikin mutanenta domin za ta je ta yi wanka, ko dai ta yi wanka na haila, ko ta yi wanka na jin daɗi, ko ta wanke tufafinta. Ta dai fita ta bar mutanenta. Ina ta nufa? Ta gabar ta fita. Saboda fita da ta yi ta gabar, wannan yasa Kiristoci suke girmama gabar. Shi yasa duk inda za ka ga coci, ina take kallo? Gabar take kallo, kamar yadda masallaci yake kallon ina? Kamar yadda masallaci yake kallon gabar. Shi yasa in zaka mai da coci masallaci babu wahala. Da ka ɗan yi haka, ka ɗan yi haka, sai ka bullo da wurin liman. Ƙur'ani mai girma bai gaya mana ta fita ina za ta je ko me za ta yi ba, amma dai ya gaya mana ta gabar ta fita. Allah ya ce wazkur fil kitabi Maryam.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Allah ya ce ka ambata musu labarin wato Maryam a cikin Alƙur'ani mai girma. Izin tabazar min ahliha, yayin da ta zakuɗa ta fita daga cikin mutanenta, ta nufi wani wuri, wani wuri ta nufa? Makanan sharqiyya, wani wuri ta gefen gabar. To saboda ta gefen gabar ta fita, wannan yasa Nasara suke girmama gabar. Yahudawa su kuma suna girmama yamma. Me yasa suke girmama yamma? Saboda da Allah ya kira Annabi Musa a gindin wannan dutse inda ana aka bashi Attaura, to ta gefen yamma da dutse ne Allah ya kira shi ya bashi Attaura. Wannan yasa su kuma Yahudawa suke girmama ina? Suke girmama yamma. Shi yasa Qur'ani mai girma da ya zo mana labarin Sai ya ce wa ma kunta bi janibil garbi.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma kunta bi janibil garbi, ai baka nan a gefen yamma na wannan dutse, iz qadaina ila Musa al-amra, yayin da muka hukunta lamarin mu zuwa ga Annabi Musa, muka bashi littafin at-Taura. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai baka gefen yamman wannan dutse, shine wa ma kunta bi janibil garbi iz qadaina ila Musa al-amra. Allah ya ce wa ma kunta mina shahidin, baka cikin waɗanda suke halarci a wannan wuri sanda Allah ya ba Annabi Musa at-Taura a gefen yamma na wannan dutse, annabi baka wurin. To ya akai ka zo kana ba da labarin alhali baka nan? Wannan ya tabbatar da kai annabi ne, Allah madaukin sarki shine wanda ya maka wahayi. To su Nasara, saboda a gefen yamman wannan dutse aka ba Annabi Musa at-Taura, wannan yasa su kuma Yahudawa suke girmamawa, Yahudawa suke girmama yamma. To sai aka ambaci yamma, aka ambaci gabar, domin su ne manyan addinai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da su domin jawo hankalinsu zuwa ga addinin musulunci. Shine laysal bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Sai Allah ya ce walakinnal bir, amma abin da ake cewa nagarta, sai Allah ya ambata mana rukunai na imani, wato daga ina ake farawa, nan ne nuqdatul indilaq. Ya zaka ka samu imani? Da wa'annan rukunai na imani ake farawa. Sai ya ce walakinnal bir man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Wayannan guda biyar rukunai ne daga cikin rukunan imani. Malamai sun ce imani yana da kuni guda nawa? Guda shida. An ambaci guda biyar a cikin rukunan imani domin ta nan ake farawa. Na farko aka ambaci imani da wa? Imani da Allah. Sai ka yarda da akwai Allah, sai ka yarda da Allah shine abin bautarka, sai ka yarda Allah nan shi kadai ne, sai ka yarda bai da abokin tarayya, sai ka yarda baya da mata, sai ka yarda baya da ɗa. Yo, wanda bai da mata ai magana ɗa ma bata taso ba, balle a samu jika. Sai ka yarda bai da wa, bai da ƙani, sai ka yarda bai da kawu, bai da gwaggo, bai da baffa, bai da yakumbo, bai da yagwalgwal, bai da yagana, bai da, bai da, bai da, bai da. Sai ka yarda wannan Allahn shi shi kadai ne, baya da deputy. Sai ka yarda baya da 'yan majalisa, sai ka yarda baya da ministoci, baya da kwamishinoni, sai ka yarda baya da chief detail, baya da ADC, sai ka yarda baya da CSO, sai ka yarda baya da protocol, sai ka yarda baya da shi shi kadai yake gudanar da gwamnatin duniya sama da ƙasa gaba ɗaya, babu wani mai taimaka masa a cikin aikin shi. Sai ka yarda wannan Allah shine wanda yake ba mu ruwan sama, shi yake tsirar da tsirrai, shi yake sa iska ta kada. Sai ka yarda wannan Allah shi ya halicce ka, shi ya halicci matarka, shi ya halicci 'ya'yanka. Sai ka yarda wannan Allah shi ke azurtawa, shi ke talautawa. Sai ka yarda shi ke ba da lafiya, shi yake kawo ciwo, shi ke kawo wadata, shi ke kawo talauci, shi ke kawo walwala, shi ke kawo jin daɗi, shi ke kawo rayuwa, shi ke kawo mutuwa, shi ke kawo rana, shi ke kawo wata, shi ke kawo taurari, shi ke kawo dare, shi ke kawo haske, shi ke kawo asuba. Shi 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 kada bai da abokin tarayya. Shine walakin albirra man amana billah. Sai ka imani da wa? Sai ka imani da Allah. In ka imani da Allah, to duk shagunan bokaye ka kulle su daga wannan rana, babu wanda zai sake maka barazana, saboda ka yarda da wa? Ka yarda da Allah madaukakin sarki. Kun san da saboda sakarci, wai mutum ya samu kuɗi ya kashe kuɗin shi, wai sai ya je wajen malamin duba, wajen boka, wai a taimaka masa da rariyar hannu, wai ya samu kuɗi ba sa zama. You are very useless and hopeless. Ina ka taɓa gani su kuɗi sun zauna ba a aje su ba? Kai wani irin mahaukaci ne? Kuɗin ka ba ɓata suka yi ba. Ka samu kuɗi ka kashe kuma ka ce ba su zauna ba. To ya kake so bayan ka kashe kuma ka dawo ka same su a zaune? Akwai rainin hankali a nan ko ba rainin hankali?
Bature ya ce, "You can't eat your cake and have it." Ba zai yiwu ka cinye cincin ɗinka kuma ka ce har yanzu ga cincin ɗin a hannunka ba. Sai dai cikin biyu ka zaɓi dai, ko ka ci gaba da riƙe shi a hannu, ko kuma ka yi me? Ko ka cinye. Amma ka cinye kuma ga yana a hannunka, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka samu kuɗi kuma ka kashe, kuma wai ga su a zaune. Wa ya ce maka malamai ke ba da rariyar hannu? Maganin rariyar hannu, je wajen kafinta ya maka asusu ka rinka tarawa, kaga idan za su tafi wani wuri. Je buɗe akawun ka ajiye su, ka ga akwai inda za su je. Kuma wai kai dan kai ne shugaban sakarkaru, miƙo hannunka, sai maka wani rubutun banza, ya ce lashe. In ka lashe ce 27,000. Rariyar hannu ta ragu ko ta ƙaru? Yaushe ka san Allah za a damfare ka? Ba za a damfare ka ba. Yaushe ka san Allah saboda ɗanka bai da lafiya, kawai sai a raina wata tsohuwar hankali a anguwa, wai ka ji an ce, "Eh to, dama tsohuwar nan ana jita-jita cewa mayya ce, ashe ta tabbata. Dan kau ɗazu ta shigo cikin gidan nan, ko mun ga ta ƙura wa yaron nan ido. Bayan ta tafi da awa 3 sai yaro ya fara shure-shure." Kawai a raina tsohuwar hankali, wai mayya ce. Mayyar gidan wa? Akwai maye a garin Kaltungo? Ba ku an samu ba. Idan akwai maye a garin Kaltungo, to ga kwastomomi ya samu. Da Allah kar ya bari in bar Kaltungo, ya cinye ni kamin in bar Kaltungo. Kuma in ya tashi cinyewa ya haɗa da alaramma. In ya cinye kuma akwai divisional leader na agaji, ya haɗa da shi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, rainin wayo. Kun taɓa ganin uwar wani ciyaman na local government an ce mayya ce? Ba ku an samu ba. Kun taɓa ganin uwar DPO na 'yan sanda an ce mayya ce? Kun taɓa ganin wata tsohuwa da ta haifi kuratan sojoji guda bakwai aka ce mayya ce? Ka ce mata mayya ba za ka ci dukan tsiya. Sai an ga tsohuwa mara gata, ba ta da ɗa da ke kula da ita, yunwa ta kasara ta, tana tafiya tana kalle-kalle saboda yunwa, sai a ce mayya ce. Wai ta cinye wane ne, ta cinye wace ce? Yaushe ka san Allah? Wani malami zai ma barazana, ya ga daga carbi ya girgiza, ya ce, "To tun da mu za ka ja, to ƙaryarka ta ƙare, kuma za ka gani." Kai kuma sauna kira mani shashasha, wai ka ruɗe, jikinka yana rawa. Billahi lazi, tun da malam ya ce zan gani, daga nan nake ganin matsaloli suna shigo. Dan me ba za ka ga matsala ba, sakare baka da imani. Kuna jin da wayannan malaman da ke wannan barazanar da gaske ne da yanzu muna duniya? Da wayannan marasa rijistar nan, waliyan nan marasa rijista, inda da gaske ne da yanzu muna duniya. Muka musu tuƙin tsaye muka kwana lafiya. Ba abin da za su iya yi. In ka ce wa Kabiru Gombe za ka gani, in ce a shirye nake in gani. Wai makaho aka ce za ka gani, ya ce alhamdulillah, dama abin da nake nema kenan. Bayan ka yi imani da Allah, man amana billah, sai aka ce wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, ita ce ranar tashin alƙiyama. Allah yana yawan haɗa imani da shi da imani da ranar tashin alƙiyama. Domin imani da ranar tashin alƙiyama shi ne zai sa ka bi Allah, shi zai sa ka yi sallah, ka san akwai ƙiyama, ka yi azumi, ka san akwai ƙiyama, ka ba da zakka, ka san akwai ƙiyama, ka tuba, ba za ka yi zina ba saboda ka san akwai ƙiyama, ba za ka sha giya ba, ka san akwai ƙiyama, ba za ka cuci wani ba, ka san akwai ƙiyama, ba za ka yi wa matarka mugunta ba, ka san akwai ƙiyama, ba za ka yi wa 'ya'yanka mugunta ba, ka san akwai ƙiyama, ba za ka cuci maƙwabcinka ba saboda ka san akwai ƙiyama. Saboda sanin akwai ƙiyama shine abin da yake sa ɗan adam ya tsaya bi Allah. Wal mala'ikati, na uku, kai imani da mala'iku. Mala'ikun Allah, ba uwa da uba ga mala'ika, ba su ci ba sa sha ko ɗaya, babu wanda ya san adadi nasu, banda jalla gwanin sarki ɗaya. Ga 10 cikinsu haƙiƙatan, don ka san sunansu da ɗaya ɗaya. Jibril na biyu, Mika'ilu Daɗa sai Israfil na biya, kuma sai Azra'il, sai mu ce Munkarun da Nakiri matambaya. Nan ga biyu jere a bayyane da Raqibu Atidu waje ɗaya. Sai Maliku, sai Ridwanu, 10 sun cika, sai ka bi ɗaya ɗaya. Ka san aikace aikacensu: Jibrilu kawo wahayi, Mika'ilu raba arziki, Azra'ilu karɓar rayi, Israfilu busa ƙaho. Yana nan riƙe da kafansa, jira kawai yake yi a bashi dama yayi mai ya hura. Wani ɗan acaɓa ya goyo ne a Kano, sai muka biyo kusa da wani kyakkyawan gida. Ya ce fa yanzu gidan nan wai mutum da yake kwana a ciki saboda tsabar rashin imani. Billahi lazi, da na san inda ƙahon nan yake, da sai na ɗauko shi na hura, ƙiyama ta tsaya in ga inda mai gidan nan zai shiga. Na ce baka da hankali. Na ce ya ga maka in aka hura ƙahon nan kiyama ta tsaya ta mai gidan nan kake yi? Ai lokacin da kaka kake ba ta mai gidan kake yi ba. Akwai mala'ikun da Allah ya faɗa mana sunayensu a Ƙur'ani mai girma, kai imani da su da sunayensu. Kamar Jibril, Allah ya ambaci sunan shi. Kamar Mika'il, Allah ya ambaci sunan shi. Yace man kana aduwwan li Jibrila.
من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Tsallaka, sai hada da mala'ika Mika'ilu sai
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah ya ambaci mala'ikan mutuwa, ya ce qul yatawaffakum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ambace shi da sunansa Malakul Maut. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mala'ika Israfil a addu'arsa ta sallar dare: Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil. A hadisi manzon Allah ya ambaci sunan mala'ika Israfil. Akwai waɗanda Allah bai ambaci sunansu ba, da wanda Allah ya ambaci sunan shi da wanda Allah bai ambaci sunan shi ba, dukkan su sai kayi imani da su gaba ɗaya. Shine kayi imani da mala'iku, halitta Allah ce. Wal kitab, sai kayi imani da Alqur'ani mai girma, shine littafi. Imani da Alqur'ani mai girma zai sa kai imani da sauran littattafan gaba ɗaya. Wan nabiyyin, sai kayi imani da annabawan Allah. Suna nan suna da yawa, Allah kada ya san adadin su. Akwai annabawan da hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah bai bashi labarin su ba, kuma sun rayu, sun yi da'awa, sun yi gwagwarmaya, sun wuce. Amma akwai waɗanda Allah madaukin sarki ya ambata mana sunansu a cikin Alƙur'ani mai girma. Alarama, je ka cikin Suratul An'am. Allah ya lissafa mana guda 18 da sunayensu, ya ce wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Mun samu Annabi Ibrahim.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Mun ƙara samun biyu.
كلا هدينا. ونوحا هدينا من قبل.
Mun ƙara samun ɗaya.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Yayi ɗan gari.
وكذلك نجزي المحسنين.
Ina labarin Annabi Zakariya?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس. كل من الصالحين.
Akwai saura, akwai saura, akwai saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا. وكلا فضلنا على العالمين.
Anan Allah ya ambata mana guda goma sha nawa? Guda 18.
Alaramma, sai kuma Allah ya ambata mana wani da ba ambata a nan gurin ba. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Mun samu guda nawa? A wa ila adin.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Mun ƙara samu annabi Hudu. Mun samu guda nawa? Wa ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Mun samu guda nawa? Ga annabi Salihu. Wa ila Madiyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Mun samu guda nawa? 22 ko? To alaramma, tsallaka. Wazkur fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Mun samu guda nawa? Tsallaka. Wa Zalkifili.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل. كل من الصالحين.
Mun samu guda nawa? 24. Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله.
Mun samu guda nawa? Waɗannan su ne wayanda Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani mai girma. Kenan dukkan annabawan nan sai ka imani da su. Na'am. Da Allah ya zo ambata mana rukunan musulunci, sai ya ambaci guda biyar rukunan imani: man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Amma rukunan imani guda nawa ne? Guda shida ne. Akwai ɗaya da ba ambata ba. Wanne ne wanda ba ambata ba? Shine imani da kaddara, mai daɗi da marar daɗi. Duk sanda Allah ya tashi ambatar rukunan imani a Qur'ani mai girma, waɗannan guda biyar yakan ambace su daban, baya haɗawa da kaddara. Ita saboda matsayinta akan ware mata babi na musamman ne nata. Shi yasa da Allah ya zo ya gaya mana cewa duk wanda bai imani da rukunan imani ba to dan wuta ne, a cikin Suratul Nisa'i sai ya ambaci guda biyar. Allah ya ce: ya allazina amanu aminu billahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi.
والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
To ka zo.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Da Allah ya zo bayyana mana duk wanda bai imani da rukunan imani ba dan wuta ne, sai lissafo su. Yace: wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Sai aka ambaci guda nawa? Sai aka ambaci guda biyar, sai ba ambaci ɗayan ba. Wanne ne wanda ba ambata ba? Shine kaddara. To ita ma kaddarar imani ita wajibi ne. Allah ya ambace ta a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga cikin wayannan wurare, je ka Suratul Mursalati. Allah ya ce: alam nakhluqukum.
ألم نخلقكم من ماء مهين. فجعلناه في قرار مكين.
Zuwa yaushe?
إلى قدر معلوم.
Akwai kaddara?
فقدرنا فنعم القادرون.
To tsallaka ka je ka Suratul Qamar. Sai Allah madaukin sarki ya ce: inna kulla shay'in.
إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
To je ka Suratul Fussilat. Faqadahunna sab'a samawati.
فقضاهن سبع سماوات في يومين. وأوحى في كل سماء أمرها. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
To ka zo.
ذلك تقدير العزيز العليم.
To tsallaka Suratul Ahzab. Allah ya ce: wa kana amrullahi.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
To je ka suratul Furqan, ba ni farkon sura.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض. الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Allazi lahu mulku samawati, sai ka kawo ta.
الذي له ملك السماوات والأرض.
Walam yattakhiz walada.
ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
To ka zo.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
To je ka suratul Taha, falabista sinina.
فلبثت سنين في أهل مدين. ثم جئت على قدر يا موسى.
To je ka cikin suratul Hijri. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه. وما ننزله إلا بقدر معلوم.
To je ka suratul Ra'di.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
To ka zo, ka zo.
وكل شيء عنده بمقدار.
Duk wayannan ayoyin suna magana akan rukunin imani na shida. Menene rukunin imani na shida? Shine imani da wa? Shine imani da kaddara. Kenan ayar ta ƙunshi rukunan imani gaba ɗayansu. Dole ne kai imani da kaddara. Me yasa ba a shigo da imani da kaddara a cikin jerin gwanansu ba? Malamai suka ce domin duk sanda kai magana akan imani da Allah, to ka shigo da imani da kaddara a ciki. Domin wanda ya yarda da Allah shine zai da Allah ne mai kaddara komai. In ga ka samu kuɗi, wa ya kaddara? Allah. In talauci ya same ka, wa ya kaddara? Allah. In ka ci zaɓe, wa ya kaddara? Allah. In ka faɗi zaɓe, wa ya kaddara? Allah. In ka nemi aure ka samu, wa ya kaddara? Allah. Idan aka yi sama sama da kai aka kwala da ƙasa, wa ya kaddara? Allah. In kuɗinka suka faɗi, wa ya kaddara? Allah. In ka tsintuwa, wa ya kaddara? Allah. In gonarka ta yi kyau, wa ya kaddara? Allah. In ta samu matsala, wa ya kaddara? Allah. In matarka ta samu ciki, wa ya kaddara? Allah. In ta haihu lafiya, wa ya kaddara? Allah. In ɗan ya mutu, wa ya kaddara? Allah. In kai tuntube, wa ya kaddara? Allah. In ka sha kwana, wa ya kaddara? Shine walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Sai Allah ya ce mai agwa ba da rama.
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة.
To daga nan sai Allah madaukin sarki ya zo yin magana akan ibada ta dukiya, saboda addinin musulunci addini ne wanda ya hada komai da komai. Sai Allah ya ce wa atal mala. Har yanzu bayan kayi wannan imani da aka ambata bai wadatar ba, akwai aikin da sai ka yi shi tukunna kamin ka zama cikakken musulmi, kamin ka zama cikakken mai nagarta, kamin ka zama ɗan aljanna. Akwai sauran aiki. Aiki shine wa atal mala, kuma ya ba da dukiya ala hubbihi, duk da yana da buƙata amma ya ɗauka ya bayar. Wasu malamai suka ce ala hubbihi, ya bayar zuwa ga masu buƙata. Kowanne a cikin fassarar, duka fassarar tana ɗauka. Kenan baka zama cikakken musulmi sai zaka cire dukiyarka ka taimaki addini, ka cire dukiyarka ka taimaki wayanda Allah ya ce a taimake su. Ɗazu muka gama cewa mun kai ziyara, mun ga katafaren masallaci da aka gina, sai ka ce a Madina. Da Allah, da me aka gina wannan masallacin? Da me aka gina?
Da kuɗi aka gina. Malamai suka ce to ana akwai darasi guda biyu da aka ce ya ba da dukiya. Ai ba za ka ba da dukiya ba sai ka samo dukiya. Idan baka samo dukiya ba za ka ba da? Faqidu shay'i la yudihi. Wanda bai da abu babu dama ya ba da. Kenan ƙa'ida ta farko, rule number 1, shine a samo dukiyar. Domin ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa maza? Fa huwa wajibun. Wa ma la yatimmu tarkul muharrami illa bi tarkihi fa tarkuhu wajibun. Duk abin da wajibi ne ba zai cika ba kuma sai ga wani abu kamin wajibin ya cika, to wannan abin da zai cika ta wajibin shi ma ya zama me? Ya zama wajibi. Idan na ce idan za ka yi sallah wajibi ne sai ka yi alwala, to ba za ka yi alwala ba kuma sai ka samo ruwa. Kenan samo ruwa ya zama me? Ya zama wajibi, duk da ban ce shi wajibi ba ne, domin sai an yi shi tukunna. Kenan da aka ce wa atal mala, ya ba da dukiya, ba sai an ce ya samo dukiya ya bayar ba, domin dukiyar nan sai an samo ta. Wannan ya nuna a je a nemi dukiya a samo menene? Wajibi ne. Wannan shine abin da muke so matasan musulmai ku sani. Neman arziki, neman dukiya wajibi ne akan ku. Al'ummar ku tana da buƙata akan ku, iyayenku suna da buƙata akan ku, danginku suna da buƙata akan ku, iyalanku na da buƙata akan ku, addinin ku na da buƙata akan ku, ƙasar ku tana da buƙata akan ku, wanda dole sai kun samo dukiya kamin ku iya warwarewa. In za a yi sallah za a ce a je a yi a masallaci, sai an kashe dukiya a gina. Yanzu wannan wa'azin da muke yi, da ba a kashe kuɗi ba, da ba a samar da wannan mimbarin ba, da ba a samar da hasken da muke gani ba, da ba a samar da kujerun da mutane suke zaune ba. Kenan dole sai da aka kashe kuɗi kamin wa'azin ya yiwu. Babu abin da za a iya motsawa sai an kashe kuɗi. Wannan yasa neman kuɗi ya zama me? Ya zama wajibi. Babu inda aka ce ka je ka yi zaune a lanƙosa ga ƙwai, dafaffe ne ko ɗanye, an riga an dafa, to a taimaka a ɓare mu, an ɓare, ka buɗe baki hangangan, wai yaya a sanya maka a cikin bakinka. You are very useless and hopeless, baka san me kake a rayuwa ba. Matasa, zaman banza ba naku ba ne, zaman kashe wando ba naku ba ne. Ku tashi ku nemi sana'a. Idan kana da certificate, ɗauko shi ka kaɗe, ka bazama neman aiki. In ka je recruitment da 'yan sanda an ƙi a ɗauke ka, kar ka yi fushi. Jira 'yan civil defense in sun fara, sake komawa. Idan an koro ka baka samo ba, kar ka yi fushi. In NDLEA za su yi, je ka. In baka samo ba, tafi immigration. In baka samo ba, tafi custom. Idan baka samo ba, tafi soja a tura ka Sambisa. Kuma ka je soja da kyakkyawan niyyar zaka taimaki ƙasarka, ba ka je da niyyar zaka ci bulus ba. Sai an ce ka tafi Sambisa ka rinka zara ido. Akwai wanda aka ce, "You are posted to Sambisa Forest," ya ce, "Retire, sir." Wai shi har ya yi ritaya. Idan ana ɗaukar malaman makaranta, je ka ka fara. Kar ka ce sai ka samu babban aiki. Ƙaramin da ka samu, fara da shi, ka addu'a Allah ya baka mai albarka. Sana'a, kar ka yadda ka zauna haka. Je layin 'yan tattasai su baka ka rinka zagayawa. Je layin 'yan tumatir. Je ka ɗauko muruci. Ko gauta ka samu, ɗauki ka zagaya. Mafi yawan alheri da arziki a duniya kasuwa ake samun shi. Kar ka yadda ka zauna. Kar ka ce kai alaramma ne, kawai ka makale ka zama ɗan ruƙiya. Yau ba rashin sana'a ba, ya za ka zama ɗan ruƙiya? Kullum kana fama da suratul jinni, wa yake ka? Wa yake ka? Je ka nemi sana'a. Duk rashin sana'a ne. Alaramma ba sana'a, kawai sai buga kati, wai shi ne likitan ruƙiya. Wani kati yake bayarwa, wai naira 2,000 kamin a gaishe. Wannan ɗan damfara ne ko ba ɗan damfara ba ne? Je a baka takalma silifa ka zagaya. Akwai waɗanda sun zo Gomben nan ba aikin yi, silifa aka ba su suka rinka zagayawa, yau suna cikin manyan masu arzikin Gombe. Akwai waɗanda bumburutu suka fara, da ƙyar a ba su jarka ɗaya, Su ɗura galan-galan su sayar, har suka kai suka fara aje duro, har suka kai ga kafa tanki. Yau tireloli suke da shi, suna safara daga Fatakwal zuwa arewa. Manyan masu kuɗi da kake jin nan ba wai da kuɗin suka fara ba. Na taɓa jin hira da aka yi da ɗan abin nan da AA Rano, multimillionaire ne. Je Asalam University yana mana gini, ginin ya kai wajen naira miliyan 500. A yanzu haka je Asalam University. Amma idan yana lissafa maka ayyukan da ya yi, har ina da kwalbar man shafawa ya yi. Kusan yan ina da kwalbar man shafawa? Suna yawo da ƙafa ko da keke. Sai su yi bum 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 bum, wanda ke da kwalbar man shafawa ko kwalbar turare ya kawo. In ka sai man shafawa ka gama lakuce shi ya ƙare, to sai ka kai musu kwalbar su saya. Da Allah akwai ƙaramar sana'a kamar wannan? Me bambanci wannan da ina da bola? Yau ga ya multimillionaire ne. Dangote. Me sunan ɗan me? An san Gote? Da Allah bari tambaye ku, Gote abinci masu kuɗi ne ko na talakawa? Kai daga ce Dangote bai nuna maka an ɗan taɓa samun matsala a baya ba? Sai dai karatun daga Gote aka faro? Yau duk baƙar fata da ke Afirka ba mai arziki shi. Ba mutuwa aka yi aka ban masa ba, neman kuɗin sai kuma ya samu. Atiku Abubakar, ka je ka ji yadda ya rayuwa ta maraici gudun ban tausayi. Amma yau yana cikin manya-manyan Najeriya. Tashi ake a nema. Kar ka zama kullum kana da mashan inuwa sai surutun banza da wofi. Wai ka je da shan shayi, ka ji hauka. Wai ana rigima za a daku. Wai kun san me yasa za a daku? Wai da Ɗahiru Mangal da Dangote wa ya fi kuɗi? Wanda ya ce billahi lazi Ɗahiru Mangal ya fi. Wanda ya ce ƙarya kake, Dangote ya fi. Wai za a daku. Dukkan su biyu babu wanda ya taɓa ganin Ɗahiru Mangal ko Dangote, ba wanda ya taɓa ganin ɗaya daga cikinsu. Ko a je ana rigima tsakanin Chelsea da Manchester United, ko tsakanin Ronaldo da Ronaldinho, wa ya fi signing fees? Kaga gaye ana wani doro ana lissafi. To na ji yana karɓar dala miliyan 20 a shekara. Da Allah nawa ka samu a cikin kuɗi? Shi ya samu kuɗi, kai nawa ka samu? Aƙalla ya yi bol ya motsa jiki, gabansa sun yi ƙwari. Kai ɗan kallo me ka motsa? To wa aka ci biyu ba ko ɗaya? Ka zo kana hauka, an ci Chelsea biyu ba ko ɗaya. Ake aka ci biyu ba ko ɗaya. Su suna can ana raba musu kuɗi da wanda aka cin da wanda suka bada. Ku tashi ku nemi sana'a, ku nemi aikin yi. Dai da haka mabarata musulmai ne. 'Yan siyasa sai wasa suke da hankalin ku matasa. Kaga matashi yana bin ɗan siyasa, sun koya mai shan ƙwaya, sun koya mai shaye-shaye, su kuwa sun kwashe 'ya'yansu suna can Turai suna karatu. Kai kai ne baka da mai maka faɗa. Ka ɗauko magirbi da adda. Kana ko za a mutu sai mai gida ya yi. To kamin ya yi kai ka fara, amma kai hauka kai. Kai ka fara yi kamin ya yi. Me kai? Hauka. Shi mai gidan nan bai da ɗa ne. Ya ba mu ga ɗansa daga magirbi ba? Ina ƙannensa? Ina ƙannen matar shi? In ya samo kuɗi wa za ta fara cinyewa? Ba hajiya ba? Matsiyaciya, ina ƙannenta suke? Me yasa ba a fito da su ba? Ku nemi sana'a, ku nemi aikin yi, ku share wa musulunci hawaye. In muna son sayan motar wa'azi, wani ya ce na ba da guda uku. Ɗaya a sa a ofishin shugaban malamai, ɗaya a sa a ofishin daraktan na da'awa, ɗaya a sa a daraktan na agaji.
Wannan ta kwashi 'yan agaji, wannan ta kwashi malamai, wannan ta kwashi matasa da shugabanni, a kama hanya a je a ci gaba da aiki. In muna son gina masallaci, an fara aiki ga kamar zamanin Annabi Suleiman. Za mu iya gina makarantu, za mu iya ɗaukar nauyin al'umma mu su je su ƙaro ilimi. Duk al'ummar da aka bata jahila, wannan al'umma an gama da ita. Duk wanda ya fi ka ilimi ya gama da kai, sai dai ku haɗu a filin hisabi, amma ba a nan duniya ba. Ko ba dole ne sai kowa ya zama ɗan boko ba. Akwai wanda yana da basira ta kanikanci, a koya masa kanikanci. Akwai wanda ya kai shi makarantar boko ba zai ci jarabawa ba, amma idan ka kai shi hannun tela, idan ya yi designing, masu digiri uku ba za su iya yi ba. Ƙarya nake? Wani ko firamare bai yi ba, amma ya koyi gyaran handset. Wani ba jami'ar da ya je, amma ya koyi gyaran mota. Wani farfesa da ya karanta mechanical engineering ya taso daga lecture jami'a, motarsa ta ɓaci akan hanya. Kuma ya yi sa'a ya taso daga karantar da injiniyanci na gyaran mota ne. Ga littattafansa, ga hand out. Sai ya ɗauko ya buɗe, in ya duba ya duba, sai ya zo ya buɗe kan motar, sai ya ɗan tsokali wani wuri, sai ya dawo ya shiga, in ya ki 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 sai ta mutu. Ya ce, "Oh God, I am sorry." Sai ya sake ɗauko littattafai, sai ya ƙara buɗe shafi. Ƙarshe dai farfesa ya ga zai yi da auren mota ba ta tashi ba. Ya ce da Allah a je bakin hanya a kira masa makanike. Aka je aka kirawo makanike, ya zo da sufanarsa, ko firamare bai taɓa yi ba. Ya zo ya ce, "Farfesa, me ya faru?" Ya ce, "Kaji kaji." Wannan makanike ya buɗe ya ƙurawa, kalla ya kalla ya kalla, ya ce, "Na gano matsala." Ya ce, "Mece ce matsalar?" Ya ce, "Ba matsalar ce ke da muhimmanci ba, nawa za ka biya ke da muhimmanci." Ya ce, "Makanike, nawa zan biya?" Ya ce, "Naira 10,500." Farfesa ya shiru, ya ce, "10,000 har da 500?" Ya ce, "Kwarai da gaske. In ba haka ba ka kwana a nan yi gaba." Farfesa ya ga ba sarki sai Allah, ya ce, "To karɓi." Aka ba makanike 10,500, ya sa aljihu. Kawai sai kama wani ɗan socket haka, sai ya ɗan taɓa. Sai ya ce, "Yi mata key." Ya mana mata key, kawai sai ta tashi kiki kiki kiki. Ya juya zai tafi, farfesa ya kamo rigar shi ya riƙe. Ya ce, "Yanzu kai da rashin imani, iya abin da za ka ke daga karɓi kuɗi na 10,000 har da 500." Ya ce, "A'a farfesa, 10,500 da na karɓa ba kuɗin aikin ba ne duka. Ai aikin kaga ba wahala ne." Ya ce naira 500 ne kawai kuɗin aikin. Ya ce, "To 10,000 fa? Wani matsiyaci ne ya cinye ta?" Ya ce, "Farfesa, ita kuma 10,000 na consultancy da na gano meye matsalar shine 10,000. Amma shi gyara naira 500 ne." Farfesa ya girgiza kai ya ce, "Eh to, ilimi aka amfani da shi, ilimi baya tsada, na rungumi kaddara." Ga farfesa ya gagara gyara mota. A? Wannan fa ya gyara. Ta tashi ko ba ta tashi ba? Ku koyi sana'a. Ka samu wata sana'a da kake yi da wani abu yana shigowa. Ka taimaki tsohuwa ta ma addu'a. In babanka yana da rai, ka taimake shi ya ma addu'a. Ka yi mamaki za ka taimakon da za ka samu wajen Allah. Amma kana nan sai ka ɗaga hular tsohuwa ka ga naira 500 ka sace. Matsiyaci. Kwalba man shafawa tsohuwa kai gaba da ita. Har butan masallaci ka sata saboda tsabar rashin aiki. Yau a sakare a duniya akwai kamar ɓarawon butan masallaci? Duk da yawanci goraye ne ke ɗauke butocin masallaci. Allah, yawanci goraye ne. Shi yasa akwai goraye da yawa a unguwa, ba yadda butan masallaci za ta zauna. Wai shi ba ya yi sata ba ne, wai ya canja mata wuri ne. Shi yasa ku nemi butan masallaci ba ku gani ba, kar ku saurin yin Allah ya isa. Allah ya ce, "Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan."
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها. فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Yayi.
وإليه النشور.
Allah ya ce, "Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan." Allah shi ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya ga ta nan.
Famshu fi manakibiha, ku yi tafiya cikin sansanninta. In za ka iya yin Kano, yi Kano, yi Katsina, tsallaka Jibiya, tsallaka boda, shiga Maradi, nausa, yi Ibadan, tafi Port Harcourt, tafi Ogbomosho, je Lagos, duk inda za a saro kaya je ka. Ku tafi, in ji Allah madaukin sarki. Idan kuka tafi kuka kasuwanci, wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah. Da Allah bari tambaye ku, famshu aka fara da shi ko fakulu? Eh? Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Me aka fara da shi? Famshu. Sannan ayi me? Wa kulu min rizqihi. To kai ba kai famshu ba, kace kai a wajen kulu a nan kake. Dan kasuwa, matasa ku saurara ku ji. Dan kasuwa da yake zuwa neman kuɗi domin ya rufa wa kansa asiri, ya taimaki uwarshi da ubanshi, ya taimaki iyalansa, ya taimaki addini, darajarsa daidai ne a addinin musulunci da sojan musulunci ne ya ɗauki takobi ya tafi jihadi. Daidai yake da wannan ɗan kasuwa. Qur'ani mai girma ya ce wa akaruna yadribuna fil ardi.
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Allah ya ce sahabban annabi kashi biyu ne. Akwai waɗanda 'yan kasuwa ne, sun tafi kasuwanci a bayan ƙasa domin su nemo arziki, su nemo dukiya. Akwai waɗanda sojojin musulunci ne, su kuma sun ɗauki takobi sun tafi jihadi domin su yaƙi maƙiya Allah, su shigo da su cikin addinin musulunci. Da ɗan kasuwan da sojan a aya ɗaya Allah ya ambace su. Sannan da aka zo, ɗan kasuwan aka fara ambata ko sojan musulunci? Wa akaruna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillahi, kamin a ce wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah. Ɗan kasuwan yana gaba da sojan. Sojan da ya ba da rayuwa sai ya tafi jihadi. Ɗan kasuwan da ya tafi neman kuɗi don ya taimaki addini, ya rufa wa musulunci da musulmai asiri, ya fi sojan da ya je jihadi lada, ya fi shi daraja. Sai da aka ambace shi kamin a ambaci sojan. Saboda me? Sojan da zai tafi jihadi sai da aka sama masa doki. Da me aka sai dokin? Da kuɗi. Da ɗan kasuwan nan bai samu kuɗi ba, za a sai dokin? Sai da aka bashi takobi. Takobin tsintarsa aka yi ko sayo shi aka yi? Sai a masa guzurin abinci. Idan za a samu kuɗin kenan, ɗan kasuwan da ya samo kuɗin da aka yi wannan ya fi sojan da ya ba da rayuwarsa ya tafi jihadi. Kar ku raina sana'a, kar ku raina. Annabawan Allah ba su raina sana'a ba. Annabi Nuhu kafinta ne. Yanzu ka an ce ka je kafinta, sai ka ce cabɗi. Yarinya ta tambaye mai sana'a ta, ce mata kafinta, ai sai ta rena ni. Kar Allah ya sa ta rena ta, ka auro ta babu sana'a in kana so ka gare ni. Kafi annabi Nuhu daraja ne? Annabi Zakariya, hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kana Zakariya alaihi salam najjara. Annabi Zakariya kafinta ne. Kafi annabi Zakariya daraja ne? Je ka koyi kafinta. In ka iya na sama, ka zama kafintan sama. In ba za ka iya ba, koyi na ƙasa. In za koyi na tsakiya ma da ake makalewa, makale a tsakiya, ba matsala ba ne. Annabi Idris tela ne. Yau idan yaro ya je neman aure aka ce me sana'arsa, aka ce tela, sai ka ji wata ta sha boko ta ce, "What? Wai ya za a ce tela ne?" An raina wa tela hankali. An fi so a ji wani honorable daga Abuja da yi magana an ce ai shi ne babban SA na honorable minister daga minista, ce masha Allah, yanzu aka samu tsayayye, yanzu aka samu tsayayye. Da ba tsaye ke ba.